Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da 31 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabir ce ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa hukumomi a Philippines sun ce wutar da ta lalata gini mai hawa biyar a babban birnin ƙasar ta kashe mutum 11. Ƙungiyar Hezbollah ta ce babu makawa sai ta mayar da martanin kisan shugabanta. Gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadai da zanga-zangar kuncin rayuwa da aka fara a sassan ƙasar a jiya Alhamis.
Gwamnati ta yi Allah wadai da shi, mutane waɗanda ba su je ba su gani ba an kuntata musu, an yi wa musu asarar dukiyoyi da sauran wasu, kuma ma har sun rasa rayukansu, har ma da jami'an tsaro.
To yayin da a yau aka shiga rana ta biyu da fara zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya, matasan sun yi iƙirarin cewa babu wanda yake ɗaukar nauyinsu.
Ba wanda yake ɗaukar nauyin mu. Mutane na mutuwa da yunwa, mutane sun zama maroƙa, ba zaman lafiya, an kashe mana 'yan uwa, an sace mana shanu a daji. Mutane da yawa zaka haɗu da wani ya ce ma ya fi sati bai sa abinci a cikin shi ba sai dai ganye.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Hukumomi a Philippines sun ce wutar da ta lalata gini mai hawa biyar a babban birnin ƙasar ta kashe mutum 11. Masu kashe gobara sun kwashe sa'o'i 2 kafin su iya kashe gobarar da ta tashi a gundumar Binondo da ke Manila. Ana ci gaba da bincike kan musabbabin tashin gobarar. Ginin dai na ɗauke da shaguna ne da gidaje a sama da ƙasa. Jirgin da ke ɗauke da fursunonin Amurka da Rasha ta saki ya isa birnin Washington. Yadda aka riƙa taɓi da murnar fitowar fursunonin daga jirgi kenan, shugaban ƙasar Joe Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris sun gana da 'yan jaridar da Rasha ta sako a filin jirgi. Tun da farko dai shugaba Biden ya yaba da musayar fursunoni mafi girma tsakanin ƙasashen yamma da Rasha tun bayan kawo ƙarshen yaƙin cacar baka a matsayin wani salon diflomasiyya. Gaba ɗaya an yi musayar 'yan ƙasar Rasha 10, ciki har da yara biyu, da 'yan ƙasashen yamma 16. An kai gawar shugaban Hamas Ismail Haniyeh, wanda aka kashe a Iran ranar Laraba, ƙasar Qatar domin binnewa a yau Juma'a. Manyan masu faɗa a ja ƙungiyar Hamas ɗin ne suka tarbi gawar a filin jirgin birnin Doha. Tun da farko dai a wajen jana'izar shugaban na Hamas a Tehran, shugaban addinin Iran Ayatollahi Ali Khamenei ya bayyana cewa Isra'ila za ta fuskanci gagarumin fushin Iran. Isra'ila dai bata fito a fili ta ɗauki nauyin kai harin ba, sai dai ta tabbatar da kashe kwamandan Hezbollah a Beirut. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Hezbollah ya yi gargaɗin cewa Isra'ila bata san irin haɗarin da ta sanya kanta ciki ba sakamakon kashe kwamandan Hezbollah a Beirut da shugaban Hamas Ismail Haniyeh a Tehran a ranar Laraba. A wajen jana'izar Fuad Shukur, mai taimakawa shugaban Sheikh Hassan Nasrallah ya ce Hezbollah na duba yiwuwar mayar da martanin hare-haren kan Isra'ila.
أنا اليوم ما بدي أحكي خطابات وإنشائيات، سأكتفي بجملة.
Ya ce yau ba zan so na yi jawabi mai tsawo ba, amma jimla guda ce za na furta, ita ce maƙiyanmu da masu goyon bayansu su jira martanin da babu makawa za mu mayar insha Allah. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila a shirye take ta kare kanta daga duk wani hari da za a kai mata. Amurka ta ce ɗan takarar jam'iyyar hamayya ne a Venezuela ya lashe zaɓen shugaban ƙasar duk da ayyana sunan shugaban ƙasar mai ci Nicolas Maduro a matsayin wanda ya nasara. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ne ya ce akwai ƙwararan shaidu da ke nuna nasarar Mr. Gonzalez. Amurka da Tarayyar Turai sun buƙaci hukumomin Venezuela da su fitar da bayanan ƙuri'un da aka kaɗa. Jagorar adawar ƙasar Maria Corina Machado, wadda yanzu haka ke ɓoye, ta yi kira da a yi gagarumin gangami a jibi Asabar.
Este sábado, 3 de agosto, nos encontramos todos en familia.
Ta ce wannan Asabar ɗin 3 ga watan Agusta za mu haɗu da 'ya'yanmu da jikokinmu da kakanninmu a matsayin iyalai guda da misalin ƙarfe 10 na safe a dukkan biranen Venezuela. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Jirgin sama da ke ɗauke da fursunonin Amurka da Rasha ta sako a wani ɓangare na musayar fursunoni ya isa birnin Washington.
Shugaba Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris ne suka kasance a filin jirgin saman domin su gaisa da 'yan jaridar Amurka biyu da tsohon sojan ruwa da kuma babban mai sukar gwamnatin Rasha Vladimir Kara-Murza. Ga rahoton Raliya Zubairu.
'Yan uwa da abokan arziki sun riƙa tafi a lokacin da jirgin saman da ke ɗauke da mutanen su huɗu ya sauka birnin Washington. Shugaba Biden da mataimakiyar shugaban kasa Kamala Harris na cikin waɗanda suka yi musu maraba a lokacin da Evan Gershkovich da Alsu Kurmasheva da Paul Whelan da kuma Vladimir Kara-Murza mai sukar gwamnatin shugaba Putin suka sauka daga jirgin saman. Tun farko shugaba Biden ɗin ya yaba da musayar fursunoni mafi girma da aka yi tsakanin ƙasashen yamma da Rasha tun bayan kawo ƙarshen yaƙin cacar baka. Mr. Biden ya ce ya ji daɗin haɗin kan diflomasiyyar da aka samu daga ƙasashe da dama da ke cikin tattaunawar neman sulhun da aka yi da gwamnatin Rasha. Ita ma mataimakiyarsa Kamala Harris ta jinjina masa akan ƙoƙarin da ya yi wajen ganin an sako waɗannan mutane ta hanyar amfani da diflomasiya.
I'm very thankful for our president and what he has done.
Ta ce ina matuƙar godiya ga shugaban ƙasarmu da kuma abin da ya yi a duk tsawon rayuwarsa, musamman kan abin da ya shafi waɗannan iyalai da kuma waɗannan ɗaiɗaikun mutane. Ya yi ƙoƙari sosai wajen haɗa kawunan ƙasashe ƙawayen Amurka wuri ɗaya akan batutuwa da dama, musamman akan wannan al'amari. Wannan wani misali ne na shugaban da ya fahimci muhimmancin amfani da diflomasiyya. 'Yan ƙasar Rasha 10 ne, ciki har da yara biyu, aka yi musayarsu da 'yan ƙasashen yamma 16 da kuma wasu 'yan Rasha da ake tsare da su a gidajen yarin ƙasarsu.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To yayin da a yau aka shiga rana ta biyu da fara zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya domin kiran a kawo ƙarshen abin da masu zanga-zangar suka kira mummunan shugabanci. Ko ya jigogin zanga-zangar suka ga kamun ludayinta a ranar farko, wato jiya Alhamis, kuma ina za a tashi a yau? Ranar farkon dai ta game da rikice-rikice a jihohi da dama, al'amarin da ya haddasa asarar rayukan wasu daga cikin masu zanga-zangar da kuma kama wasunsu da dama. Akan haka ne Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya nemi jin ta bakin Comrade Awal Shu'ab, sakataren haɗakar ƙungiyar fararen hula na arewacin Najeriya, waɗanda suke gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa.
Alhamdulillah, mutane sun amsa kira. Mutane suna cikin wani yanayi da za su bayyana damuwarsu, amma ba su samu matakin da za su yi hakan ba. Alhamdulillah, mutane kamar dama jira suke, suka fito kwansu da kwarkwatarsu. Kama da tijai, matan aure, tsaffi, yara, kowa ya fito da nufin ya gaya wa duniya halin da ke akwai na kuncin rayuwa. Alhamdulillah, an yi wannan zanga-zanga cikin lumana, an kuma kare.
Kana cewa an yi cikin lumana, amma kuma an samu hatsaniya da kone-kone har ma da zargin sace-sace a wasu wurare a lokacin ita wannan zanga-zanga.
Gaskiya ne. To duk lokacin da ka haɗa mutane da nufin kowa ya zo ne hakokinsa na abu da shafi zanga-zanga ta lumana, ba ka rasa mutane waɗanda suke da mummunan yanayi, suke da mummunan manufa da za su go su nuna halin rashin tarbiyya, su nuna halin rashin ɗa'a ta hanyar ƙwace, sata, wasu ma kuma tarwatsa dukiyar al'umma. Alhamdulillahi, jami'an tsaro sun yi nasarar daƙile wasu daga cikin irin wannan bargu. Idan ba za ka manta ba, a shirar da muka yi da ku mun faɗa wa duniya cewa dukkanin mutumin da aka shi da makami ba nan ba ne, jami'an tsaro su kama shi, mu da kanmu ke ba da da sanarwa a kama shi. Abu na biyu, duk mutumin da ya zo shi da wata shiga ko zagin wani abu kuma da wata alama ta siyasa, wannan ba namu ba ne ba. Magana ake ta yancin ɗan adam, magana ce da 'yan Najeriya suna shan wahala kuma suna matuƙar neman ɗauki wa gwamnati cewa ga halin da suke ciki akwai.
To amma ba ka ganin waɗannan bara gurbi sun shafa wa zanga-zangar taku kashin kaji?
Ba wani ko da ai shi wanda yake na kirki na sunansa na kirki ba canza daga sunansa.
To kenan a iya cewa kun samu nasara ko akasi?
Mun samu nasara kaso 95 bisa ɗari. Abin da ya na faɗa ka shi ne, na farko ba irin mutanen da ba gani ba. Ka zagaya ka ga tsaki, ka ga dattijai, ka ga matasa, ka ga mutane responsible, ka ga malaman jami'a, ka ga lauyoyi, ka ga mutane da dama.
To Comrade Awal, yau an shiga rana ta biyu ta wannan zanga-zanga, da ya za a tashi?
Haka. Mu da A Kano muka gudanar da samun ainihin wannan zanga-zanga ta lumana wanda da girma gwamnan jihar Kano ya sa dokar hana fita sakamakon abubuwan da suka faru. To alhamdulillahi muna nan bisa kan tsarin doka, muna bin doka, ba za a fito ba kamar yadda doka ta hana. Kuma sauran jihohin ma da suke makwabtaka da mu ko kuma waɗanda muke da haɗakar gamayyar ƙungiyoyi da su irin su Yobe, jihar Yobe da sauran gurare, su ma suka nuna makwabtanmu duk su ma za su yi ainihin wannan dokar domin tabbatar da aiki a cikin tsari.
To a inda babu irin wannan doka ta hana fita fa?
Za su ci gaba da yin kayansu. Ko mu kanmu da aka sa doka, amma wannan ba zai samu kasa fitowa kafafen yaɗa labarai ba, muna bayyana takaicin mu tunda da farko in ka sa doka hana fita to baka sa dokar rufe mana bakin mu ba. Za mu fito ta social media ta kafafen yaɗa labarai muna ƙara gaya mutane cewa su bi doka, su bi gwamnati akan tsarin doka, sannan kuma duk abin da yake haƙoƙinsu ne su fito su neme shi a cikin social media duk inda ya kamata, amma babu cin mutuncin wani, ba taɓa ainihin kima ko darajar wani, a ci gaba da yin abubuwa cikin da'a kamar yadda aka samu da shi.
Comrade Awal Shu'aib, sakataren haɗakar ƙungiyoyin fararen hula na Arewacin Najeriya waɗanda suka gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa. To game da wannan zanga-zangar, gwamnatin jihar Jigawa ta sanya dokar hana fita ta sa'o'i 24 har zuwa lokacin da al'amuran tsaro suka inganta. Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi, wanda ya bayyana haka, ya ce sun ɗauki wannan matakin ne sakamakon abubuwan da suka biyo baya a zanga-zangar nuna rashin amincewa da tsadar rayuwa, waɗanda suka haɗa da sace-sace da lalata kayan hukuma. Ita ma a nata ɓangaren gwamnatin jihar Katsina ta sanya dokar hana fita na sa'o'i 24 a ƙaramar hukumar Dutsen Ma, yayin da ta hana zirga-zirgar mutane daga ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 7 na safe a sauran ƙananan hukumomin da ke jihar. To a ɓangare ɗaya kuma gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadai da tashin hankalin da aka samu a yayin zanga-zangar kuncin rayuwa da aka fara a sassan ƙasar a jiya Alhamis. Malam Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya, ga kuma abin da ya shaida wa Imam Sale.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tun da farko ya faɗa cewa a matsayin shi na zababben shugaba kuma wanda ya yarda da tsarin dimokuraɗiyya, ya san 'yan ƙasa suna da 'yancin su yi zanga-zanga, su fito su faɗi ra'ayinsu. Amma abin takaici da aka fito a sassa daban-daban an ɓige da abubuwan waɗanda ba su ba ne ya kamata a ce an gani a kan tituna. An ɓige da cin zarafin marasa galihu, zubar da jini da kuma ƙoƙarin yin abubuwa da suke na rashin ɗa'a da kuma rashin daidai. So wannan abun gwamnati ta yi Allah wadai da shi, ganin cewa mutane waɗanda ba su je ba su gani ba an ƙuntata musu, an yi wa musu asarar dukiyoyi da sauran wasu kuma ma har sun rasa rayukansu, har ma da jami'an tsaro.
Yanzu la'akari da yadda zanga-zangar nan ta gudana, akwai wani yunkuri da aka fara a gwamnatance na ganin cewa an zauna da su masu zanga-zangar nan domin a tattauna da su a ji matsalolinsu?
To ai tuntuni wannan zanga-zanga ce waɗanda kusan waɗanda suke shirya ta ba mutane ba ne da aka san su za a iya cewa sanannun fuska. Wasu waɗanda aka san su ɗin za ka ga ba ma a Najeriya suke ba, duk suna wasu ƙasashe.
Akwai wasu da yawa daga cikinsu, hatta mu a nan sashen Hausa na BBC mun yi hira da su, suna nuna kansu 'yan ƙungiyoyin fararen hula da sauransu haka.
Ba mu san da su ba, domin kuwa kamar yadda na ce maka babu wani wanda ya fito in ba waɗanda aka tsinta, su ma waɗanda aka tsinta ne a titi. So idan mutum bai fito ma ya yi abin da yake cewa shi ya yi imani da ya yi ba, ta ina ne kuma za ka zauna da shi? Mu ba mu taɓa banzatar da koke-koken mutane akan cewa mutane suna cikin wani hali ba. Gwamnati ta sani kuma ana ƙoƙari duk da haka a ga cewa wane matakai za a ɗauka domin a samu sauƙin waɗannan abubuwan.
Idan ka ga irin allunan da suke ɗagawa jiya a wajen zanga-zangar nan, ɗaya daga cikin muhimman bukatunsu shine a dawo da tallafin man fetur kamar yadda yake a baya. Kana ganin wannan abu ne da gwamnatin tarayya za ta iya dubawa?
A gwamnatance babu abin da, musamman gwamnatin siyasa, ba abin da za ka iya cewa ba za a yi ba domin mulkin jama'a ake yi. Amma akwai abubuwan da suke kusan mawuyacin abu ne. Yiwuwar su ɗin akwai wahala, ba wai don ba a son a yi ba, don dai misali kamar ka ce za ka ɗebo ruwa ne daga rijiyar da ba ta da ruwa, ƙafaffiyar rijiya, saboda babu kuɗin da za a iya amfani da su a yi wannan abu.
Yanzu masu zanga-zangar nan sun ce kwanaki 10 za su yi, kuma yau ce rana ta biyu. Tuni sun fara zargin cewa gwamnati tana son hana su gudanar da wannan hidima tasu da kundin tsarin mulki ya ba su. Me za ka ce akan haka?
A to ai wato gani ya kori ji. Idan har mutane Suka ga abin da ya faru jiya ɗin nan Alhamis a garuruwa daban-daban, ka ce kuma za ka ƙara yin zanga-zanga, ba na jin an yi aiki da hankali. Domin in ma wani ɓacin rai ne jama'a sun nuna, kuma kamar yadda na ce gwamnati ta riga tana ƙoƙarinta, ba a kwance take ba.
Malam Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'at Kabirin ciki gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, za kuma mu kama ku labarin wasanni. To madalla, wasu ƙwararru masu zaman kansu kan fannin abinci sun ce ana fama da matsananciyar yunwa a sansanin 'yan gudun hijira da ke ɗauke da mutane kusan 500,000 da ke birnin El Fasher. Yaƙin da aka kwashe watanni 16 ana yi a Sudan ɗin ya kawo tsaiko ga shigar da kayan agaji a yankunan da ake gwabza rikicin. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Yawan barna da tashe-tashen hankali ke haifarwa Alfashir yana da girma da kuma ban tsoro sosai, in ji masu nazarin, tare da bayyana yadda yawan jama'ar.